Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce 'yan Najeriya ba sa shan wahala wajen mallakar sabon kuɗi da aka sauya wa fasali. Babban bankin Najeriya CBN ya ce babu gudu babu ja da baya wajen daina karɓar tsofaffin kuɗi nan da kwanaki 4 duk da matsin lamba da yake samu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ƙara wa'adin karɓar lokacin wato karɓar katin zaɓe na dindindin. Ƙasar China ta tabbatar da mutuwar mutane 13,000 a sanadin kamuwa da annobar corona cikin kwanaki 6. Masu kallon mu, assalamu alaikum. A yau Asabar 6 ga watan Rajab shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Janairu shekara ta 2023 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran, da fatan mun wani lafiya. Gwamnan bankin Najeriya Godwin Emefiele ya sake jaddada aniyar bankin na daina karɓar tsofaffin kuɗi a ranar 31 ga watan Janairun da muke ciki. Gwamnan bankin ya sake jaddada matsayar bankin a yau Asabar duk da matsin lamba da suke samu daga wasu ƙungiyoyi da masu faɗa aji a wasu sassan ƙasar. A wani bayani da gwamnan bankin ya sake yi dangane da wa'adin da aka saka na dakatar da karɓar tsofaffin kuɗin, ya ce wa'adin da aka saka yana nan daram, ba za su sauya ba. Ko a yau Asabar sai da ƙungiyar Arewa Consultative Forum suka sake fitar da sanarwar buƙatar tsawaita wa'adin daina karɓar tsofaffin kuɗin a Najeriya. Sai dai gwamnan bankin ya ce duk da matsin lamba da kiraye-kiraye da suke samu, ba za su samu damar tsawaita lokacin ba. Watanni 3 da suka gabata babban bankin Najeriya CBN ya bayar da sanarwar daina karɓar tsofaffin kuɗi na naira 200, 500 da naira 1000 a ƙarshen watan Janairun da muke ciki. Sai dai mutane na ƙorafi akan ƙarancin kuɗin da ba sa samu a na'urar cirar kuɗi ta ATM. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tabbatar da aikewa da fadar shugaban ƙasa wasiƙar da ke wato ɗauke da gayyatar da aka yi masa domin buɗe wasu ayyuka a jihar. A wani taro na masu ruwa da tsaki da madafun iko wanda aka yi a fadar gwamnatin jihar ranar Juma'a, gwamnan ya bayyana cewar an yi hakan ne domin kare mutuncin shugaban da kuma siyasar jihar Kano. A jawabin gwamnan ya nuna yadda mutane ke shan wahala akan ƙarancin kuɗi wanda aka sanya ƙanƙanin lokaci na daina karɓar kuɗaɗen da aka sauya wa fasali. Sannan ya ce gwamnonin Najeriya sun aike da buƙatar ƙara wa'adin, wanda hakan na iya zama maslaha ga jama'a. Gwamna Ganduje ya tabbatar da cewar an kafa wani kwamiti da zai gana da shugaba Buhari domin sanar da shi halin da ake ciki a jihar Kano dangane da matsayar bankin Najeriya CBN.
Wanda ake buƙata a tattauna da al'umma domin a samu shawarwari, daga ƙarshe kuma a samu matsaya. A matsayinmu na gwamnoni, ba wai na jam'iyyar APC kawai ba, har da jam'iyyar PDP da APGA. An zauna an kuma naɗa wato wakilci na aga shugaban ƙasa, kuma an ga shugaban ƙasa tun wannan ciwo bai kumbura kamar yadda ya kumbura yanzu ya ruwa.
Ya ce shaguna da dama a jihar an rufe duka domin wahalar da ake ciki, kuma akwai ƙarancin bankuna a jihar wanda mafi yawa mutanen karkara hakan zai shafa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta tsawaita wa'adin karɓar katin zaɓe na dindindin a ƙasar. A wata sanarwa da kwamishinan zaɓe na ƙasa kuma shugaban kwamitin wayar da kan al'umma akan katin zaɓe Festus Okoye ya fitar, hukumar ta ce ta tsawaita lokacin zuwa ranar 5 ga watan Fabrairu mai kamawa maimakon ranar 29 ga watan Janairu da muke ciki. Sanarwar ta ce bayan ganawa da kwamishinonin zaɓe na jihohi 36 na Najeriya da Abuja, an cimma matsayar na tsawaita lokacin zuwa watan Fabrairu. Hukumar ta ce ta bayar da damar hakan ne domin ganin an baiwa mutane damar yin zaɓe shekarar da muke ciki.
Sannan hukumar ta amince da mika katunan zaɓe zuwa ofisoshin hukumar na ƙananan hukumomin jihohin da ke Najeriya a makonnin da suka kasance, wato kwanakin da suka kasance. Haka kuma an ƙara lokutan karɓar wanda ya koma daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 5 na yamma da kuma ranakun Asabar da Lahadi. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye da labarai namu da ke lamba 1 kan titin France Road nan Kanon Dabo. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafun sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @Matashiya. Ko karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bayyana mana labarun abubuwan da suke faruwa a yankunan ku kuma bayyana ra'ayinku ta hanyar kira ko aiko da sako ta WhatsApp ko kai tsaye akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, ku dakace mu.
Assalamu alaikum masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin ya cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da ke amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin Ɗan Kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp akan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.
To madalla, barkamu da dawowa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya tabbatar da cewar canjin kuɗin da aka yi a ƙasar an yi ne domin magance mutanen da suka ɓoye kuɗin haram a ƙasar. Shugaban ya bayyana haka ne a wata sanarwa da mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya fitar. Ya ce mutane da 'yan kasuwa a ƙasar ba sa fuskantar wata wahala daga neman sabbin kuɗi a lokutan da suke buƙata. Sanarwar ta ce wannan mataki zai yi amfani ga masu satar mutane da masu cin hanci da rashawa a ƙasar baki ɗaya. Ya sake tabbatar da cewar Babban Bankin Najeriya da sauran bankunan 'yan kasuwa sun miƙa wato sun ninka ayyukansu domin ganin sun wadata ƙasan ƙasar da sabbin kuɗaɗe. Wannan doka ta Babban Bankin Najeriya wanda ya fitar za ta taimaka wajen haɓaka tattalin arziki a cewar sanarwar Malam Garba Shehu. Babban Bankin Najeriya CBN ya sanya ranar 31 ga watan Janairu da muke ciki a matsayin ranar ƙarshe da za a daina karɓar tsofaffin kuɗi da aka sauya wa fasali. Ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya buƙaci gwamnan bankin Najeriya ya ƙara wa'adin da ya sanya na daina karɓar tsofaffin takardun kuɗi da aka sauya. A wani faifan bidiyo takaitacce da ya wallafa a kafofin sadarwar zamani ya ce wa'adin da gwamnatin take kai a yanzu zai wahalar da 'yan ƙasar. Ya ce akwai matakai da ya kamata bankin ya bi wajen sauƙaƙawa mutane bisa halin da suke ciki a yanzu. Ya ƙara da cewa wannan lokaci da mutane ke ciki suna shan wahala a kan ƙarancin takardun kuɗin da aka sauya a yanzu, musamman manoma. Sannan ya ce wannan yanayi da 'yan ƙasar za su shiga Na iya haifar da wani yanayi mara daɗi ga mutanen ƙasar. Ɗan takarar bai bayyana ra'ayinsa akan lokacin da yake ƙoƙarin ganin an ƙara ba, amma ya buƙaci a ƙara wa'adin da aka sanya na daina karɓar kuɗin da aka sauya. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewar hukumomi a ƙasar China sun tabbatar da mutuwar mutane 13,000 sakamakon annobar cutar mashaƙon numfashi wato corona. Mutanen sun mutu ne a tsakanin ranakun 13 ga watan Janairu zuwa ranar 19 ga watan Janairun da muke ciki. Sanarwar da hukumomin suka fitar sun ce a wata guda an samu mutuwar mutane 60,000 a sakamakon cutar corona a ƙasar. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a ƙasar CDC ta ce akwai mutanen da wato mutane da dama da suka mutu a wasu asibitocin ƙasar, sai dai ƙididdigar bata shafi waɗanda suka mutu a gida ba. Sanarwar da hukumar ta fitar a yau Asabar ta ce tun bayan bayyanar nasarar daƙile cutar ƙasar an samu mutuwar mutane 600,000 a ƙasar. Sai dai sun ce babu tabbacin yaduwar cutar a karo na biyu a faɗin ƙasar. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokacin, amma dukkan abokan aiki suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai anjima.